Rahoton NBS ya ce tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da kashi 3.98 a rubu'i na uku na shekarar 2025. Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce arzikin da ƙasar ke samarwa a cikin gida (GDP) ya ƙaru da kashi 3.98 a rubu'i na uku na shekarar 2025, lamarin da ya zarta abin da aka samu a daidai wannan lokaci a shekarar 2024. A cikin sabon rahoton da ta fitar, NBS ta bayyana cewa fannin noma ne ya fi taka rawar gani, inda ya samar da kashi 3.79, sai fannin masana'antu da ya tashi zuwa 3.77. Da yake tsokaci kan wannan ci gaban, masanin tattalin arziki na Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, Dr. Abdulnasir Turawa Yola, ya ce ba abin mamaki ba ne ganin yadda al'umma suka mayar da hankali kan zuba jari a harkar noma a bana.
To ai wannan ba abin mamaki ba ne don an samu ci gaban GDP da kaso 3.9% ko fiye da haka a third quarter, wata shi ne kamar rubu'i na uku. Domin muka duba abubuwa ta fuskar tattalin arziki sukan faru a wannan lokacin, musamman ta harkar noma, kuma coincidentally ma sai gashi cewa kamar shi noman shine akan gaba wajen ɗaga GDP ɗin na Najeriya, wato ci gaban tattalin arzikin Najeriya. So abin da ya kamata mu fahimta a nan shine shi GDP ɗin yana auna both consumption ne, production, consumption, ya danganta ne da formula ɗin da aka yi amfani da ita wajen auna shi GDP ɗin.
Ya ce irin ribar da aka samu a fannin noma, abin da ya taimaka wajen ɗaga GDP ɗin ƙasar.
Amma in aka yi duba da abin da ya faru a ta ɓangaren noma, an samu bumper harvest, mutane da yawa sun yi investing akan noma saboda riban da ake samu. Kuma aka duba abin da aka girbe yana da yawa sosai. To ba abin mamaki ba ne in GDP ɗin ya ƙaru. Abin lura a nan shine shi GDP figure ne. Kullum masana da ɗaliban tattalin arziki suka yi wannan bayanin. Saboda haka dan an ce GDP ɗin ƙasa ya ci gaba, ba wai yana nufin jin daɗi da walwalar 'yan ƙasa ta sun ci gaba ba. In ana maganar jin daɗi da walwalar 'yan ƙasa, to ana duba cewa yaya farantin ko kuma yaya abinci, kiwon lafiya, ilimi da sauran abubuwan more rayuwa na ƙasar suka canja. Saboda haka dan GDP ya ci gaba, waɗancan abubuwan ba su ci gaba ba, to ba za a iya cewa an samu wani canji ba. Ƙasashen da suka ci gaba sukan yi ƙoƙari wajen translating ko kuma wajen sa ci gaban GDP ɗin ya jawo ci gaban da walwala ta ɗan adam.
A watannin bayan nan dai, Najeriya na fuskantar raguwa a hauhawar farashin kayayyaki, kamar yadda rahotannin NBS ke nunawa, wani abu da gwamnatin tarayya ke dangantawa da matakin farfaɗo da tattalin arzikin da take aiwatarwa. Fatima Suleiman Shu'aibu, Martaba FM.